Masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da Hajiya Hafsat Sharaɗa, wadda aka fi sani da Mai Aya. Hajiya, wane fim kika fara na farko na kaset wanda aka fara kaiwa kasuwa aka siyar, ba na talabijin ba?
Akwai wani fim wai Kasagi.
Kasagi. Fim ɗin suwaye suka shirya shi, kuma mutanen ina ne?
Mutumin nan garin ne. Shi kuma ɗauko ni zuwa ya gayyace ni muka yi.
Shi ne fim ɗinki na farko wanda aka gama aka sa a kaset aka kai kasuwa?
Na farko. Na Fima-fimai, yawwa.
Wane role kika yi a lokacin?
Wai.
A me kika fito?
Na manta ma ko a me na fito. Na manta.
Hajiya, wai shekarun ki nawa ne?
Kusan 70. Ai ba ta yau ba ce.
To amma za a ga a fim an baki abu kuma an miki bayani an karanta, za ki faɗo su rangaɗaɗau.
A dama haka Allah yi wannan kwakwalwan. Wallahi. To abin da aka yi shekara da shekaru sai ka manta.
Gaskiya ne.
Ai shekara ba kwana ba ne.
Yaya kika ga kanki a cikin wannan fina-finai da kika fara na bidiyo? Sannan kuma menene batutuwa na jama'a wanda suke faɗa akan irin abubuwan da kuke gudanarwa a lokacin?
A gaskiya da farko duk wani abu, duk wani role da za a kira ni, ni mai faɗa ce.
A ciki?
Eh, mafaɗaciya ce ƙwarai da gaske a cikin fim ɗin, kuma ba haka nike ba.
Ba haka kike ba?
A ina sani ake.
To me yasa kike ganin suna sa kike kaman taka rawa wadda take na mafaɗaciyar mace?
Ko gani suka yi suka gani hirim.
To Hajiya, in mutum yana hirin wani zaka ji ai an ce ba shi da jiki ko kuma ɗan siriri ne, amma za a ce sai kauɗi sai masifa.
Sai faɗa.
To amma ke ga ki da jiki, amma za a rinka miki wannan kallon tukunna?
Wallahi haka suke kallo na, san ce ni dai ba halina ba ne.
Akwai matsaloli da mata suke samu, alal misali kaman na mu'amalarsu tsakanin a wajen da aka ce maza ne suka mamaye al'amarin. Saɓanin inda kika yi aiki a asibiti ko gidan rediyo. Wannan kamar masana'anta ce da za a ce maza sun fi yawa.
Sosai.
Kuma mata kan ɗan samu ƙorafe-ƙorafe ko na danne haƙƙi ko musguna ko wani abun nan. Yaya yanayin zamantakewa ke da sauran abokan aikin ki yake a wannan lokacin da kika fara?
Haba, ai duk sanda aka gani mun ga abinki yayi daɗi, hakika haka ake. Kai, wannan wasan ma kamar ma a gidanmu aka kika zo kika leƙa. An ce haba. Saboda ko wannan wasan na cikin zaman duniyan da aka yi, wallahi mutane da yawa suka dinga ce kila mun je gidansu. Inda saƙon da muke aika kamar dai ma su ne.
Saboda saƙon da kuke aikawa kamar su ne.
Saboda shi wannan mutumin baya bincike, baya komai, kuma ba da in ya zo sai kowa ya gyara zama. Ni ko ba na gyara zama. Sai in je in karɓe shi, ce oyo, sai ce sai dariya, kai Hansatu, Hansatu, kin ganki son shiga ba shi labari. To da yawa kuma ya yi mun abin da nike so. Ya daki kishiyata, ni na dake ta, na ce a'a, ita ta dake ni, kuma ya biye tawa din ya bata takarda. A'a, kisisi na kala kala, ba wanda ban yi ba. To mutane da yawa sun zaci kamar ma gidansu ne, don ana samun su da yawa.
Wato saƙo dai yana isa ga waɗanda ake yi domin su.
Dama yana isa.
Kuma kina ganin cewa a sukan yi amfani da shi wajen warware matsalolin da suke samu, ko kuma a kawai suna kallo ne don su yi nishaɗi su yi dariya?
Eh, su kuma masu kallo gaskiya suna yaba, suna yaba ƙwarai. Duk fim da na shiga a wannan lokaci da nike faɗan faɗan, ai na gaskiya ne.
Ya zuwa yanzu, tun daga wannan fim da kika fara na Kasagi a kawo yau da muke wannan tattauna da ke, kin yi fina-finai ya kai kamar guda nawa?
To, sadai daga 100 zuwa tafiya, gaskiya.
Zuwa ta tafiya?
Ai ta tafiya, 100 zuwa tafiya.
Ba wasu za ki ga suna da ɗan daftari haka da suke rubuta ko ake tara, ke ba ki da
Wallahi ba ni da shi, Allah bai sa na yi wannan kwakwalwan ba. In na ce ma zan fara tarawa, sai gaba ɗaya sai i tafi, saboda wannan in ya shigo ya duba sai ɗauka. Gashi nan dai na zama mai fim. Na ce saye nike yi fa. Ai na gidana ba zai yiwu ba.
Hajiya, kin taɓa yin nadama na shiga cikin wannan harkar da kasancewa ki ɗaya daga cikin manya-manya waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta?
Wallahi ban taɓa yin ladama ba, sai dai abin da ya ci gaba, saboda ni a gare ni ina ba da saƙonni ne, ina warkar da masu ciwon zuci, abin da idame su in fa sun gane. Wayanda suka gane, mazansu za su ce kaga fim ɗin da mai ayatai, hey, irin halinka ne.
Akwai matsaloli da mata za ki ga yara ƙanana suna barin gidajen iyayensu da garuruwansu suna faɗowa cikin wannan masana'anta. Kuma wasu ba sa shigarta ta hanyoyin da ta dace. Me yasa kike ganin irin waɗannan yara kan samu kansu a cikin irin wannan yanayi, kuma ya kike ganin cewa masana'antar za ta yi ƙoƙari ta magance irin waɗannan al'amari?
Akwai hanyoyi. Duk yarinyar da ta zo ta faɗo hannun mai fim, ina kike, ina babanki, ina mamanki, kina da aure? In ta ce duk babu, sa ce to je ki kawo iyayenki, ko kuma ki kawo lamban waya, tunda abun yanzu na waya ne. To sai a yi wa baban nata, tana da aure? A'a, to kawo, ki je ki kawo ɗan uwan babanki sahihan ya zo a yi shi a rubuce. In dai ba ki da aure to.
Kin ce ɗan uwan baba sahihan, akan kawo ɗan uwan baba wanda ba sahihan ba wasu lokutan?
A suna kawo na bogi. Up. Sai yarinya ta ce don Allah ka rufa mun asiri, ni dai ina son in yi fim ɗin nan, don Allah ka ce kai dan uwan babana ne, babana ya yarda. To daga baya rigima ya taso, mai fim ya yi asara, mu mu yi asara, a bar mu da bakin ciki. Saboda ni ban taɓa yin fim ba, amma na zama kamar ni ce mai fim. Saboda duk fim da nike yi, addu'a ma duk sanda zan yi sallah sai na ce Allah isayar in ga mutum ya fi jiya, don in ya fi jiya zai sake nema na.
Kin taɓa samun rashin jituwa tsakaninki da wani mai shirya fim ko kuma darakta akan hakkinki?
Ko haka. Ko haka, in ya bani falillahi hamdu, in bai bani ba haka nake son zama wawa da wayo, sai ce ya cuce ni.
Ana samun waɗanda suke hana ki?
A ban taɓa samu ba, amma dai ba sosai ba dai. Ba za a hana ni ba dai, amma za a ɗan fitara mun, amma kuma zan ga wahalan da na yi bai cika ba, ba a yi ba. Ai shi yasa ka gani haka jiya yau.
A kamar ya je
Aha. Ina da abun hawa?
Kina da wancan babur ɗin mana a baya da kike magana.
Haba, shekara nawa?
Ai na ɗauka yanzu an samu ci gaba.
Ina, sai dan samu ɗan abun rufe asiri. In ka bani falillahi hamdu, ni dai ina yi ne saboda in samu ci gaba ga duniya, masu kallo su ma su yi su san abin da suke yi da iyalinsu.
To mun gode Allah. Ai rufin asiri ai daman shi ake nema.
Yawwa, yawwa.
Su wane ne taku tafi zama ɗaya da jituwa a cikin waɗanda kuke sana'a a cikin wannan masana'anta?
Maza?
Da maza da matan.
To ai ga ka.
Ni ɗa ne ai. Ko jika.
Amma ai ka zama babba. Baka san babba sai irin guma kaka ba?
To ajiye ni a gefe.
Ta. Suna da yawa.
Kamar suwa suwa?
Ga su Naziru, wani yaro ɗan hajiya. Ga kai suna da yawa. Duk wanda ita shi ya kira ni, ni dai lafiya muke rabuwa. Sai addu'a. To kaji.
Wane ne kika fi jin daɗin aiki da shi a daraktoci?
To, me zan ce ne? Ba wanda fa ba na jin daɗi da shi, gaskiya.
Allah hajiya.
Wallahi ba wanda ba na jin daɗi saboda na iya bin kowane ne.
Saboda kin iya siyasa.
Eh, siyasan zaman duniya. Eh.
To a fina-finan da kika fito, wanne kika fi so?
Wanda na fi so sai wannan Kusurwan Danga.
Kusurwar Danga. Fim ɗin wane ne?
Fim ɗin Aminu ne.
Wannan Aminu?
Aminu da yake zaune wajen asibiti can Dala. Aminu waye? Aminu dai na sani.
Aminu Muhammad Sabo?
Eh, shi. Wallahi Kusurwan Danga.
Shi kika fi so?
Shi na fi so saboda har kaina na yi wa.
Masha Allah. Wane saƙonni kike ganin cewa su suka cancanta yanzu a rinka aikawa ta hanyar waɗannan fina-finai ga sauran jama'a masu kallo?
Su ma ai malamai ne, duk wanda ya ga daidai ya sani.
Wai ku a matsayinku na 'yan fim, wane saƙonni kike ganin cewa marubuta fina-finai ya kamata a ce sun mai da hankali a kai wajen isarwa ga masu kallon su?
Gaskiya ne. Masu rubutu, Allah ya muku albarka. Ya kamata ku kula. Duk rubutun za ku yi lallai ne, ba wai ku ɗau biro ko fensir ratatatatata, a yi tunani kafin a yi. Abin da zai je izo da kuma zamani.
To masha Allah. Masu kallo, za mu sake tafiya ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, wanda idan mun dawo za mu ƙarasa tattaunawa da babbar baƙuwarmu Hajiya Hafsat Sharaɗa, inda za mu ji al'amarin rayuwarta, abin da take so, abin da ba ta so, wani kalar abinci take ci, wani kuma irin kalar sutura take so, da sauran tambayoyi da suka jibanci yanayin rayuwarta.